So, assalamu alaikum, welcome back. So, idan yau abinda za mu tattauna akai, za mu tattauna ne akan shi kansa gundarin forex ɗin. Me wai forex? So, idan muka ce forex, abinda muke nufi da forex, forex muna rubuta shi ne kamar haka, forex shi ne forex. So, amma mu sani fa abbreviation ne, an acronym nami. In muka ce FOR, it means something. Idan muka ce EX, it means something. Shi ya haɗa ya bamu forex. Muna nufin me? Wannan stand for foreign. Wannan stand for what? Exchange. So sai aka hada, we drag the three letters here, we drag the two letters here, sai ya bamu forex. So now everyone, kowaye a duniya yana trading forex. Ya za ka trading forex? Shine za ka je kasuwa ka ce wannan marker ɗin, you want to buy it, how much it is? It cost 100 naira. Za ka ba da 100 naira, za a baka marker. That mean you trade forex. This is what? An exchange. Exchange, only exchange. Forget about the foreign, just the exchange. Do you understand? So for example, za ka yi traveling daga Nigeria zuwa America. So idan ka tashi daga Nigeria, in ka tashi daga Nigeria, Nigerian naira tana kan naira 480, while dollar ita kuma tana $100. For what? For $100 muna sayan ta, it's 480. So sai ka je America, kana da me? Kana da 4 million 800,000. Misali, kana da 4 million 800,000. Kaga za ka samu dala nawa kenan? Za ka samu $10,000. Za ka samu $10,000. So at the same time, bayan ka gama sabgoginka America, sai a cikin $10,000 ɗin da ka canja a America, sai ta rage, kana da sauran $5,000. $5,000. So lokacin da ka da Nigeria kuma, sai aka ce ma ai yanzu naira, dollar ta ƙara ƙarfi, ta koma me? Ta koma $1 500 naira. So idan kai times 5,000 ɗinka 500 naira, kana da nawa? Look at me, please. Kana da 2.5 million naira. 2.5 million naira. Kaga fa da a ce akan 480 take, idan ka zo ka sai da ita, nawa za ka samu? Za ka samu 2 point, is it 3? 2.3. Amma sai ka ci riban me? Sai ka ci riban 300,000 naira. So wannan shine forex kawai. So sai aka samu abin da ake cewa mai automation. Sai aka yi automated din trading exchange din. Za ka iya yi akan wayarka, za ka yi depositing kuɗinka, za ka yi canjin dala da naira, za ka yi canjin naira da dollar, za ka yi canjin euro da dollar, za ka yi canjin pounds da waye, duk gasu nan. Duniya ne kamar yadda aka tafi bureau de change, ka je ka canja maybe a Abuja za ka je ka canja kuɗi, ko a Lagos ko a Kano za ka canja kuɗi. So the same thing, kana da wayarka za ka zauna ka hau ka canja kuɗi, ka samu riba instantly, kai withdrawing kuɗinka, kai sabgogin gabanka. Wannan shi muke cewa forex. Forex a koda yaushe ana trading 5.5 trillion turnover. I mean dollar, not naira. 5.5 trillion. You can just enter the market and make money and go out. Shine forex, very simple and easy. So we have a percentage out of 100%. So 90% na mutanen trade forex, they are losers. Only 10%, only 10% make it in forex. Me yasa? Saboda greediness da rashin haƙuri da dai sauran abubuwan da ake. So idan muka duba, za mu ga haka. Wa alaikum salam. Dan ja ta da Allah. So daga nan kuma sai mu ɗauka, sai mu duba mu gani me muke trading a forex. What are we trading in forex? We trade money like euro, USD or whatsoever. So we change money. Dukan mu mun san cewa euro kuɗi ne, dollar kuɗi ne. So muna canjin euro USD. So wannan euro USD ɗin za ka same ta akan euro yana kan misali 1.2001 za ka same shi. So lokacin da za ka sai da shi a haka yake. Idan ka sai da shi a lokaci ɗaya za ka yi, za ka saya euro, sai kuma me? Sai kuma ka sai da dollar. So lokacin da ka saya euro, market ɗinka za ta yi ta tafiya, za ta yi ta tafiya. Ribar da za ka samu shine sai euro ɗinka sai rashin ƙarfi, shi kuma a 1.2010. So idan ka lissafa wannan, za ga cewa nan 1 ne, nan 10 ne. Kaga me? Ka samu 9 pips. Akwai abin da muke cewa pips.
Wannan letter din ta ƙarshe ita muke cewa me? Ita muke cewa pip. Ita ce za ka yi times ɗinta da abin da muke cewa shi kuma lot size. Lot size ɗinka shi ma an za ka shiga trading kake sa shi. To idan muka saka one lot size ɗinmu, in muka sa wannan one lot size ɗin, in muka sa kai 9, muka samu 9 pips, muna da 0.1 lot size. Hakan yana nufin muna da me? Muna da $9 profit. Muna da $9 profit lokacin da muka saya euro, muka saya da dollar. So kun ga profit ɗinmu muka samu, muna da $9 profit. So wannan shi ne shi abinda ake cewa pips. Bara mu ɗan yi takaitaccen bayani akan pips. Abinda muke cewa pips, shi pips wasu point ne kamar yadda na faɗa haka. Idan misali market ɗinka tana 12001, wannan na ƙarshen shine pip wanda market ɗinka shi take reading a kai. Idan ta sama ta sama, za ga ya koma 1.2010, 1.2090. So wannan shine pips. Wannan letters ɗin na ƙarshe, na farko, na biyu, su duk su ne pips. So haka take tahowa, tana matsa, tana matsa, hannun sai ya zama 1 point misali 300. So wa'annan su muke cewa pips. So su pips ɗin nan, lokacin da market take tafiya shine muke reading pips ɗin. So wannan shine kuɗin namu da yake hawa ko kuma yake sauka. Wannan shine pips ɗin. Sannan lot size kuma, lot size yana fara ne da 0.001, sorry, 0.01, 0.01. So 0.01 ɗinmu shi kuma za ka yi times ɗinka da adadin pips ɗin da ka samu, shine zai baka kuɗinka da ka samu. Misali, mun ce muna da 10 pips ko pips, mun shiga times, sai mu ce 0.01. To zai ba mu me? How many dollar? Zai ba mu $1. $1. In kai times in 10 times 0.01, zai baka $10. Idan misali kana da 0.1, 0.10 kenan, shi kuma zai baka $10. I hope I'm communicating. In kana da one lot size, shi kuma zai baka $100. So wannan shine abin da muke yi domin kowa ya fuskanci cewa ga abin da muke nufi da lot size, ga abin da muke nufi da pips. So insha Allah we'll stop here so that in the next class we'll continue about pips and lot size also. Sannan kuma mu ga how can you deposit ma in forex trading. Sannan yadda za mu ci gaba, za mu ci gaba dai mai ta tafiya. Assalamu alaikum.